A irin wannan wata na Ramadana, lokaci ne da ya zama wajibi a kanmu, wanda ke da hali ya taimaka wanda bayi da hali. Waɗanda ba su da hali daga cikin 'yan uwanka na jini, 'yan uwana na jini, daga cikin makwabtanka, daga cikin makwabtana, daga cikin waɗanda kuke sallah tare da su, wajibi ne kowa ya duba wane ne zai iya kyautatawa. Wannan kyautata ba ɓangaren abinci kaɗai ba, tare da cewa iya cikin wanda suka fi kowanne muhimmanci. Manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi, yana cewa: "Man yassara ala mu'sirin yassarahu Allah ta'ala fi dunya wal akhirah." Wannan hadisi iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 6614. Fiyayyen halitta as-Sadiqul Masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, dukkan wani mutum da ya sawwaƙawa wanda yake cikin halin kunci na ɓangaren abinci ne ko abun sha ne ko kuma wahalan aiki a Ramadana, kowane irin ɓangare, ko kuɗin magani ne ko wajen zama ne, sai ka taimaka wani mutum da ke cikin kunci, to a baka labari, a baka labari cewa Allah Ta'ala zai sauwaƙa maka rayuwarka a duniya da lahira. Idan yau ka ɗauki wani makwabcinka guda ɗaya, ko wani abokinka, ko wani almajirinka, ko wani malaminka, ko wani abokin sana'arka da ka fi shi wadata, sai ka sauwaƙe masa rayuwa a Ramadanan nan. Ka tambaye shi, me kake buƙata na abinci? Yana buƙatar shinkafa buhu 2, ya ishe shi. Bayan nan, nawa ne kuɗin cefane da kake buƙata? Eh, sauran abubuwa da nake buƙata a Ramadani ya ishe ni gaba ɗaya naira 200,000 ne. A'a, ƙara. Kuɗin ɗinkin yara fa? Eh, shi ma 300,000 da yi. Sai ka ce ga shinkafa buhu 2, ga naira 500,000. Dan me? Dan ka sauwaka masa dukkan bukatun Ramadana. Annabi ya ce a maka bushara, a baka glad tidings cewa kai ma Allah zai sauwaƙe maka kuncin duniya da lahira. Shi yasa duk masu bayarwa, ba ka ga mai bayarwa dalilin kyautatawa ya talauce. Ba a taɓa yin wani mutum da ke ciyarwa fi sabilillahi dalilin wanne ya zama matsiyaci ba, ba a taɓa yi ba. Amma kuma an yi marowata da dama da suka talauce. Shi yasa wani magabaci ke cewa wai: "Aruni bakhilan tala umran bi bukhlihi wa hatu kariman mata min kathratil bazl." In ka isa, ka zo mun da wani mutumin da dalilin kyautatawa da ciyarwa da taimakawa ya yi me? Ya talauce. Aruni bakhilan tala umran, ku bani marowacin da ya tsawon kwana a duniya dalilin rowa. Aka ce wane da ajalinsa shekara 50 ne, amma dalilin rowa sanda ya shekara 80, don yaƙi mai yaƙi kyautar da arzikinsa. An taɓa samu? Sai ce ku kawo mini wani mutum kuma kariman, mai kyauta da kyautatawa, wanda dalilin kyautatawa ya rasu. Aka ce da ajalinsa shekara 80 ne, amma sai ta sadakar da arzikin, sai ya rasu a shekara 50. An taba haka? Ba a taba yi ba. Da rowa, talauci baya kara ma kwana, afuwan, rowa ba ta kara ma kwana ɗaya a duniya. Ba a taba haka ba. Kuma rowa ba za ta sa ka yi kiba ba. Rowa ba za ta sa ka yi me? Ka shiga gidan da mai kyauta bai shiga ba. Duk waɗannan ababen, arzikinka daban, abin da Allah ya baka in ka ba wani daban. In yau idan kana da hali ka ɗauki miliyan 1 ka ce wani bawan Allah ga kyautar miliyan 1, wannan fa bai shiga cikin arzikin da Allah ya baka zaka ci ba ne fa. Sannan idan ka hana kowa ka tara akawun ɗinka, wannan tarawan ba zai sa ka ci arzikinka ba. Sai ka sa akawun ɗin, sai bankin ya karye, sai kuɗin ka ya tafi a banza. Ko kuma ka ɗauko kuɗin saboda rowa kuma a sace. Duk baya iya yiwa. Ko kuma kuɗin da ka ƙi taimakon, sai ka je ka sayi wani fili, sai ya zo ya shiga rikici, sai a ƙwace, sai a ce don zuba naka ba ne, kuma kai baka yi aikin alheri ba, kuma a duniyan ka rasa shi. Shi yasa duk kyautar da kake yi da kyautatawa, baka cin arzikin da Allah ya sa wai zai shiga jikinka ko kuma zaka tufatar da kanka da shi. Wani dama ne Allah ya baka ka kyautata. Haka idan ka hana kowa, kuɗin da ka mallaka da ba arzikin da zaka ci ba ne, kana gani zaka rasa shi. Shi yasa wajibi ne a wannan hali kowa ya duba waɗanda zai iya kyautatawa. A cikin mu akwai wanda zai iya mutum ɗaya, akwai wanda zai iya mutum biyu, akwai wanda zai iya uku, akwai wanda zai iya biyar, akwai mai 10, akwai 100, akwai mai 1000, akwai wanda zai ɗaukan nan mutum 200,000 ma idan ya ga dama. Kowa Allah ya shi gwargwadon abin da zai iya. Wajibi ne mu yi ƙoƙari kar mu dogara da cewa sai wane da wane za su yi. A'a, ita aljanna kowa ta kansa yake nema. Idan wanda ya fi kowa kuɗi a Najeriya ya ciyar, ba za a zo filin kiyama a bashi aljanna ya baka attachment ka shiga ba, babu lift.
In yayi nasa ne, kai da baka da shi, albashinka 20,000, da wannan din zaka nemi yardar Allah. Kuma ka san juhudul muqil iya cikin mafi falalan aikin alkhairi shine ƙoƙarin marashi. Ba ka da shi amma kai alkafura bal al'imani a wannan wurin, sai kai al'imani sai ka taimaka. To wannan shi yake sa Allah ta'ala ya yarda da kai, ba alkafura ba ne a nan, wanda al'imani ne a wannan wurin. So da haka a yi ƙoƙari, azumin ya fara, ka yi ƙoƙarin ka sauwaƙe wasu mabukatan, ka duba wasu makwabtanka, akwai gidan marayu, ba sa tsammani, ba zato ba tsammani, ka tura kaninka ko iyalinka aji me bukatun su a azumi, me suke da shi na damuwa, a kai musu abinci da abin sha. Ka kwatanta abin da kake ba 'ya'yanka a gida a ba su, su ma su ji in babansu ya rasu dalilin addini sun samu wani baba da ke jinkansu. Wannan al'amari iya da muhimmanci. Ka samu wani dattijo da kullum sai ya fita yayi ice a jeji, ya zo ya sayar ya ciyar da iyalansa. Ka tsaye da shi ka ce, "Baba, me kake ne?" "Wallahi ice ne na ciyar da iyalai." "Nawa kake samu kullum ice?" Ya ce 1,000. "A wata nawa kenan?" 30,000. Ka ce, "Baba, bar wannan, zan baka 90,000. Yanzu daga yau ka zauna a gida ka yi ta istighfari da karatun Qur'ani, ka yi ta azumi har Ramadan ta kare." To irin waɗannan dattawa da ba sa manta alkhairi, har ya koma ga Allah yana maka addu'a. Su waɗannan ayyuka na alkhairi da Allah, kar mu ce sai gobe, daga yau ɗin nan kowa ya fara. Mu zauna mu ga me za mu iya yi. Allah ta'ala bai ɗora mana abin da za mu iya, abin da za mu iya ya sani. Allah ta'ala ya taimake mu.